Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mijinta Ce, kashi na 22. A airport ma duk inda suka gifta kallon su ake. Hannunsa cikin nata sai zuba masa shagwaɓa take har lokacin tashin su yayi. A business class nasu seat ɗin yake. Bayan kowa ya shiga, jirgi ya ɗaga zuwa sararin samaniya. Ƙarfe 9 daidai ta same su a garin Kano. Daddy da kansa ya zo ɗaukan su. Ba ƙaramin daɗi Daddy ya ji ba ganin shalelensa. Ga kuma yadda ta yi kyau, alamar tana samun kulawa a wurin mijinta da 'yan uwansa. Ita ma ta yi kewar mahaifin nata, shi yasa lokacin da ta gansa ta rungume sa tana kuka. Shi kam Aryan hannu suka shaje Daddy kamar wasu abokai. Nur ta yi mamakin yadda suka saba tun da ba gari ɗaya suke ba. Inda Daddy ya yi mata bayanin ai kusan kullum sai sun yi waya da shi. Ba ƙaramin daɗi Nur ta ji ba. Take soyayyar mijin nata ya ƙara ninkuwa ninkin ba ninkin a zuciyarta. Suna shigowa layin unguwar su Nur, ƙirjinta ya fara dukan uku uku. Nan da nan kuma yanayinta ya sauya, wadda har sai da Aryan ya lura da hakan amma bai ce komai ba. Hawan Daddy ya yi, mai gadi ya buɗe masa gate ya shiga. Bayan ya yi fakin suka fito, hannunta cikin namijinta. Ta gefen ido Daddy ya kalle su ya saki murmushi yana jin daɗi. Har falon Daddy suka shiga, amma bata ji motsin kowa a gidan ba, kamar ba mutane. Kuma mama na nan ta san sare da zuwansu, amma ta kame a ɗaki. Daddy ne ya shiga ɗakin don sanar da ita zuwansu, amma abin mamaki ta faɗa masa maganar da sai da ya ji zuciyarsa na ta farfasa. Controlling kawai ya yi saboda su Aryan da ke gidan, kamar ba za ta fito ba. Bayan fitar Daddy daga ɗakin sai kuma ta miƙe kamar an mitsine ta, ta yafa gele ta fito. Ba sallama ta shiga falon, inda karab idanunta ya sauka cikin na Nur, wadda ke kwance kan kafaɗan Aryan tana masa kukan shagwaba ƙasa-ƙasa. Ganin mama da ta yi yasa ta shan jinin jikinta saboda yadda take jifanta da wani irin kallon tsana. A hankali ta mai da idanunta kan Aryan da shi ma kallonta yake, kuma kallon sani yake mata. Sai da gaban mama ya faɗi dam, tabbas fuskarsa ya mata kamar ta taɓa ganin shi a wani wuri can baya, amma ta mance a ina. Wannan ya sa rashin mutuncin da ta shirya wa Nur ya koma ciki. Dan kana ganin fuskar Aryan yadda yake a murtuƙi kasan babu wasa a tattare da shi, balle ma yadda ta ga yana wani nan da Nur ɗin kamar kwai. Yarinyar da bata fita tattake ta kamar tuwo a wurin ba, gaida ita Aryan yayi. Still yana so ya yi recalling inda ya santa amma ya kasa. Amsa masa ta yi ciki-ciki, duk ta bi ta tsargu da yadda yake mata kallon tuhuma. To ko dai sun taɓa haɗuwa a can baya ne? Duk wani motsin mama akan idon Aryan take yin sa. Sai yanzu ya fara recalling inda ya santa. Ita ce matar da ya fara tsana a duniya. Tun abin da ya kama ta tana aikatawa, ba ta da tsoron Allah ko kaɗan a zuciyarta. Allah dai ya taimake ta kar ta yi wani abun da zai sa ya harzuka ya tona mata asiri. Bai so Allah ya ƙara haɗa shi da ita ba tun shekara 11 da suka wuce. Tun da mama ta kalle shi ba ta ƙara ɗago idanunta ta kalle shi ba. Ita ma yanzu ta gane shi. Tsoro ne ya bayyana ƙarara a idanunta. Me yasa Allah zai haɗa ta da shi a yadda take ta roƙon Allah ya raba ta da shi? Yanzu dama shi ne mijin Nur? Lalle ta ta same ta idan bata yi hankali da shi ba. Nur kam duk bata lura da wannan kallon ƙurillan da mijinta ke yi wa mama ba. Ita san bata ma ɗago ta kalli mama ba, saboda tsoronta take ji ba na wasa ba. Kanta na kishingiɗe a kafaɗar Aryan, inda hannunta ke cikin nashi yana murzawa a hankali. Wani irin bacci take ji yana fusgarta. Suna cikin wannan zaman shirin, Daddy ya fito daga ɗakinsa yana sakin lallausan murmushi ganin shalelensa. Zama ya yi a kushin yana kallon su cike da birgewa. Soyayyarsu na matuƙar ƙayatar da shi, duk da bai san yaushe wannan shakuwar ta yi nisa a tsakaninsu ba. Miƙewa mama ta yi za ta bar falon, don ji take kamar ta zauna ne a kan ƙaya. Duk jikinta ya gama mutuwa. Tabbas in Aryan ya tona mata asiri yanzu, to ta sa wa ranta zaman gidan Nasiru ya ƙare. Gashi babu babban abin da take tsoro kamar saki. Babu wadda ya bi ta kanta har ta fice daga falon. Hira su Aryan ke yi jifa-jifa da Daddy, tunda ba wani sabawa suka yi ba. Kiran sama da Aryan ke yi gaisuwa kawai suke yi shikenan. Wai me ke damun Nur ne? Na ga tunda kuka zo take ta faman bacci. Daddy ya yi maganar yana kallon Nur da ke kwance kan three-seater, ta aza kanta saman cinyar Aryan, ta yi matashin kai da shi. Murmushi Aryan ya ce, "Am, Daddy, dama." Sai ya yi shiru yana shafa kanshi, kamar Daddy ya san me yake nufi, tunda ya gan shi sai faman noƙe-noƙe yake yi. Ai kuwa tsab ya ɗau haske. Kafin Aryan ya yi magana ya ji Daddy ya ce, "Masha Allah, Allah ya sauke ta lafiya." Dukar da kai Aryan ya yi, duk kunya ta gama rufe shi.
Daddy sai mamakinsa yake, kamar ba Aryan ɗin ba da Uncle Sib ya bashi labarin shi. Gaskiya ya yi murna da irin kulawan da Aryan ke bawa Nur ko ma a gaban uban waye. Kusan ƙarfe 2n rana suna gidan. Daddy da Aryan sun fita zuwa masallaci, inda suka bar Nur a nan gida tare da mama. Aryan hankalinsa duk ya ƙi kwanciya, ganin ya bar bebinsa ita kaɗai da wannan muguwar matar mara imani a zuciyarta. Tabbas ya san wannan matar ba ita ce ta haifi bebinsa ba. Sam Nur ba ta ɗauko halinta ba. Kana kallon ta ma ka san ba mai kirki ba ce. No matter yadda ta so ta canza yanayin fuskarta. Allah Allah yake yi su dawo gida wurin honinsa. Suna idarwa suka dawo. Tun daga bakin gate ya ciro wayarsa daga aljihu ya fara kiran Nur. Lokacin tana sallah a ɗakinta na da. Har wayan ya katse bata ɗauka ba. Hankalin Aryan me zai yi in ba tashi ba? Gudu gudu, sauri sauri ya shiga gidan yana kiran Baby Love. Abun har mamaki ya bawa Daddy. Wai shi Aryan ko irin kunyan suruki baya ji? Sai faman kiran Baby Love yake yi a gabansa? Fitowa Nur ta yi daga ɗaki a ruɗe, jin irin kiran sunanta da Aryan yake yi cikin ihu. Daidai lokacin mama ta fito daga ɗaki, Daddy ma lokacin ya shigo falon. Aryan na ganin ta ya jawo abunsa ya rungume tsam yana sauƙi ajiyar zuciya kamar wadda ya gudu mai nisa. "Baby Love, are you alright? I hope babu abun da wannan matar ta miki ko?" Ya faɗa yana kallon mama. Tashin hankali wanda ba a sa mishi rana. Me Aryan ke nufi da abun da ta yi mata? Nur ta tambayi kanta a zuciyarta. Dama ya santa ne? Mama kuma ta sha jinin jikinta ta kame a tsaye tana kallon su. Musamman Aryan da shi ma ita yake kallo, still yana rungume da Nur. Gyaran murya Daddy ya yi wadda ya sa suka rabu daga rungumar da suka yi wa juna. Murmushi Daddy ya yi. Wani gefe na zuciyarsa kuma yana ayyana maganar da Aryan ɗin ya yi. Shi ma mamaki yake. Dama Aryan ya taɓa sanin mama ne? A iya saninsa yau suka fara haɗuwa, tun da bikinsu ma mama bata je ba. Zama Aryan ya kamo hannun Nur suka zauna a cushion tare. Mama kam juyawa ta yi ta shige ɗaki, zufa na tsatsafowa daga jikinta. Gaskiya in bata yi da gaske ba Aryan zai iya jagalo mata tsiya. After 3 suka isa gidan Mun bayan sun bar gidan mama. Sosai Mun ta ji daɗin ganin su, har rungume Nur ta yi tana kuka tana neman yafiyar abin da ta yi mata. Ita ma Nur ɗin kuka take yi tana jin son ‘yar uwar ta har cikin zuciyarta. Ba ƙaramin daɗi Daddy ya ji ba. At long last, Mun ta yi hankali ta dawo kan hanya. Lokacin da suka zo Mahmud baya gida. Kiransa Mun ta yi ta sanar da shi zuwan su Nur. Ba tare da ɓata lokaci ba sai ga Mahmud ya iso. Sosai ya yi murnar ganin su. Da yake Aryan ba mai son yawan magana ba ne, gaisuwa kawai suka yi. Ba a ƙara jin muryarsa ba kamar baya falon. Amma bini-bini da sun haɗa ido da Nur sai ya kashe mata ido ɗaya. Ita kuma ta yi masa murmushin nan nata mai bala'in tafiya da shi. Duk wannan abin da suke yi akan idon Mun da Daddy ne. Mun har sai da ta ji wani iri a zuciyarta. Duk da yanzu tana tsananin son mijinta, amma sai da ta kyasa da mijin Nur. Komai nasa ma daban ne. From the way he dress, talks, moves, walks, his gesture, everything about him is utterly perfect. Sun yi hira, sun yi wasa gwanin ban sha'awa. Aryan ya yi mamaki yadda Nur bata nemi abinci ba duk da wannan ubancin nata. Sai kuma wani zuciyar ya ce mashi ai abun sa rai ne. Lokacin saboda ta ga bakinta a buɗe yake, ga kuma abinci shi yasa. Ƙarfe 5:30 suka kama hanyar airport. Daddy ne ya kai su. Har kuka sai da Nur ta yi lokacin da za ta rabu da daddynta. Ƙarfe 6 jirgin su zai tashi, kuma yana nufin za su yi buɗe baki a jirgin kenan. Sai da jirgin su ya tashi sannan Daddy ya koma gida cike da kewar shalellin nasa. Kwance take kan ƙirjin shi bayan sun gama aikata masha'ansu. Sai wani narkewa take masa kamar ƙaramar yarinya. Tun da ya ƙwalla farai a kanta har sai da ya samu ya biya buƙatar shi da ita. Anti Aisha yanzu har ta zama 'yar hannu a wurin wannan dattijon mutumin da ya ɗauko su zuwa farm house ɗinsa. Sosai suke holewarsu. Ko azumi ma ba su ɗauka ba ita da shi har da Lubna. Dama kuma wannan ba damuwansu ba ne, musamman ita Lubna. Har aka kira sallar magariba suna kwance ko a jikinsu. Sun ma koma round kusan na biyar kenan. Komai zafi-zafi suke yi kamar ƙananan yara. Can na hango Lubna ita ma, ta zuba uban goho sai aikata fasikanci suke yi, ita da wannan shegen da ya tona mata asiri wurin dad ɗinta. Har yanzu kuma cikin da ke jikinta bata yi aborting ɗin shi ba. Ita kanta ko za a kashe ta bata san wane ne takamaimai uban ɗan cikinta ba. Saboda ba da namiji ɗaya take kwanciya ba. Yanzu sun ma daina haɗuwa da mominta, kowa harkan gabansa yake yi. A sati bai kai sau biyu suke haɗuwa ba. Wasu lokutan ma wannan dattijon mai suna Honorable Musa har ɗaukanta yake yi ya kai wurin abokansa, wai su ma su ɗanɗane zumar jikinta. Yanzu ko ta ina kuɗi kawai ke shigo musu. Ba su da wani matsalar rayuwa.
Su ci su sha, su buɗe ƙafa wa mazajen banza, sannan su yi bacci, shi kenan aikinsu. Har daɗi suke ji ma da mijin Anti Aisha ya sake ta. A haukansu wai this is the real life. 8:30 p.m. suka shigo gida, bayan direban Ummi ya ɗauko su daga airport, shi kuma ya koma gida. Lokacin da suka shigo, Nur na ta kwasan baccinta, Aryan ne ya ɗauko ta daga motar ya kai ta ɗakinsa. Shi da kansa ya yi musu wanka. Sai zuba shagwaɓa take yi, wai ita ta gaji tana jin bacci da yunwa. Da ƙyar ta yarda ya yi mata wankan, ya sanya mata kayan bacci. Da yake yanzu ta daina kwana a ɗakinta, sai dai in baccin rana za ta yi. Shi ɗin ma sai in ya kasance ba Aryan a gida, sai kuma in za ta sa kaya. Bayan ya kwantar da ita ya wuce kicin, tunda ba wani gwani ba ne wurin girki, kawai ya haɗa mata tea cikin wani ƙaton cup. Dan ƙaramin aikinta ne ta ce ya yi mata kaɗan in ya haɗa a ƙaramin cup. Bread half loaf da kuma ƙwai ɗaya ya soya ya sa a plate, ya ɗauko a tire ya fito daga kicin ɗin ya haura sama. Lokacin da ya shigo har ta fara bacci, ta yi ɗaya kan gado ta rungume filo a ƙirjinta kamar wata baby haka take bacci, so cute. Tsayawa ya yi a kanta yana kallon yadda take tsuke ɗan ƙaramin bakinta. Murmushi ya yi, ya ɗan rankwafo ya manna mata kiss a gefen kumatunta. Jin saukar lips ɗinta kan cheeks ɗinta ya sanya ta buɗe gajiyayyun idanunta. Shafa lallausan sajensa ta yi tana murmushi. Ita ma kiss ɗin ta manna masa a cheeks ɗinsa. Ta ce, "I love you so much, Aririn Nur." Abun ma dariya ya bawa Aryan. Wai Ariri, sai ka ce wani ƙaramin yaro. Taimaka mata ya yi ta zauna da kyau akan gadon. Zaro ido waje ta yi, ta kalli tire ɗin da ya kawo. Ta ce, "Baby love, wa zai shanye tea ɗin nan? Kalli fa, sai ka ce wani basamude ne zai sha?" Dariya ya ce, "Au, yau kuma? Ai na ɗauka kin bar kiran wannan sunan na basamude. Ashe dai yana bakinki." Kallon mamaki ta bisa da shi. Ta ce, "Dama ka san ina kiranka da basamude ne?" Gyaɗa mata kai yayi. Kunya ya rufe ta, ta rufe fuskarta da tafukan hannunta. Shafa sumar kanta yayi yana murmushi, sannan ya fara feeding ɗinta. Sai ga Nur da ta ce tea ya yi mata yawa, tas ta shanye shi. Bread ɗin ma bai fi slice huɗu ya rage ba. Ƙwan ma haka tas ta cinye shi. Sai zolayar ta Aryan ke yi tana kukan shagwaɓa. Wai ai ba ita ce ta cinye ba, babynsa ne a ciki ya shanye. Haka suka kwanta jikin juna suna zuba love ɗinsu har bacci ya ɗauke su. Yau sati 2 kenan da fara azumi. Abun mamaki Nur bata sha ko ɗaya ba, duk da gaskiya tana jin jiki, amma still haka take dagewa ta yi. Yanzu haka shiri suke yi akan tafiyar su Adamawa, wadda nan da kwana 5 ne. Sun yi siyayyan abin da za a kai wa 'yan uwa a can, na Hajiya Daji da Baffa daban ne. Yau a gidan Anti Jamila ta wuni. Ƙarfe 4 babynta ya zo ɗaukar ta don shirin buɗe baki. Ko da suka koma gida, tuɓe kayansa ya yi daga shi sai short singlet ya shige kicin. Ba ita ta yi girkin ba, ita dai tana masa instruction ne, shi kuma yana girki. Gwanin ban sha'awa. Sai kusan magariba ya kammala girkin, sannan suka haura sama suka yi wanka. Shiryawa ya cikin jallabiya ya wuce masallaci lokacin har an fara kiran sallah. Sai bayan sallar isha'i ya dawo, shi ma ɗin yana ganin ya yi latti ne, saboda ya san ba za ta ci abinci ba sai da shi. Ai kuwa kamar yadda ya yi tsammani, cornflakes ya same ta tana sha, ta ƙi cin abinci, sai da ya dawo sannan suka ci. Kullum yana so ya yi mata maganar mama, amma sai ya mance. Bayan sun gama cin abinci suna hira a falo ya ce, "Baby love, wannan matar da na gani a gidan Daddy ita ce Ammi?" Jin wannan tambayar tashi ya sa ta miƙewa zaune da sauri tana kallonsa. Me kuma ya kawo maganar mama a cikin hirarsu? Ganin yadda yanayin fuskar ta ya canza, ya gane cewa ba ita ba ce. Shi ma ya yi wauta da ya tambaye ta. Ai inda mahaifiyarta ce, da suka tafi gidan ya kamata a ce ya ga suna wasa da dariya, amma shi akasin hakan ya gani. A hankali hawaye ya fara taruwa a idanunta, ta gyaɗa masa kai alamar a'a, sannan ta koma ta kwantar da kanta a cinyarsa. Lokaci kaɗan Aryan ya bi ya ruɗe, ganin halin da ta shiga daga tambayarta. Tabbas ya san akwai matsala. Kuka sosai Nur ta fashe da shi, don Aryan ya fama mata inda yake mata ciwo. Ba kasafai take so ana tuna mata maganar Ammi ba, saboda abun tamkar sabo haka yake dawo mata. Rarrashinta ya shiga yi yana bata haƙuri kamar shi ma zai yi kukan. Sai da ta yi mai isarta, sannan ta tsagaita kukan tana ajiyar zuciya. Rungume ta yi tsam a jikinsa, bai ƙara tambayar ta ba, amma ya sa wa ransa cewa in har wannan matar ita ce sanadiyar kukan rabin ransa, ya yi wa kansa alkawarin wannan abin da ta danne a zuciyarta sai ya tauno shi. Ita kam Nur daga ajiyar zuciya har bacci ya ɗauke ta. Tun ƙarfe 6 na safe suka kama hanyar zuwa Adamawa. Convoy suka yi na kusan motoci guda shida, biyu na su Ummi da su Aryan, biyun baya da na gaba kuma na securities ne Da Abba ya sa su yi tsaron lafiyarsu. Su Aryan su kaɗai ne a motarsu, inda Ummi kuma da Nana sai da Abba suna nasu motar. Abba bai yi mamakin ƙin Anti Aisha ba da ya faɗa mata maganar tafiyar. Har yanzu kuma bai san da maganar sakinta da mijinta ya yi ba. Ƙarfe 2 rana suka iso garin Adamawa. Family house ne babba gidan, kowa da sashinsa tare da matarsa da yaransa. Part ɗin Abba wadda ke gidan aka sauke musu kayansu. Dada kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, saboda murnar ganin ƙawallinta. Ita sam su Abba ma ba su ba ne a gabanta. Sai nan nan take da Nur, ta ma hana Aryan raɓewa da matarsa. Shi kuwa kamar ya sa hannu a kai ya kurma ihu. Ɗakin Dada Nur ta sauka, a nan ta yi sallar la'asar ta yi wanka. Daga nan kuma ta ɓingire da bacci. Duk sintirin da Aryan ke yi a falon Dada, sam ta ƙi barinsa ya shiga ɗakinta. Ai na samu damar yin maganinka kenan. Ba dai ni kake faɗa wa magana a waya ba? To Allah ya kawo ka har inda nake, yanzu kuma sai yadda na yi da matarka. A ƙule Aryan yake, yana so ya ga bebinsa, amma wannan tsohuwar matar ta ƙi basa dama. Rabonsa da ita tun da suka iso. Gashi yanzu har an fara shirin shan ruwa. Su Abba suna can suna hira shi da Baffa, da su Alhaji Jibril ƙanin Abba. Hira suke yi na yaushe gamo, sai kusan sallar magariba kowa ya wuce part ɗinsa. Abu kamar wasa har aka sha ruwa, Dada ta ƙi barin Aryan ya keɓe da Nur. Abun har ya ɓata masa rai. Ya fice daga part ɗinsa ya wuce part ɗin Abba. Ɗakin da aka sauke su ya shige ya yi wanka ya fito da towel ɗore a ƙugunsa. Allah sarki Nur ɗinsa, da tana nan da yanzu tare za su yi wankansu. Gaskiya da ta taro match, dole ne ma kawai ya san yadda zai iya jawo Nur ɗakin nan, in ba haka ba ba zai iya bacci ba. Shaf shaf ya shirya cikin kayan baccinsa, riga da wando white color mai ratsin blue, ya yi kyau sosai. Wani idea ne ya faɗo masa. Buɗe akwatin su yayi, dama kayan Nur a haɗe yake da nashi. Ya zaro kayan baccinta ya fice daga ɗakin. Yana yin sallama a falon da ya same ta suna hira da Baffa. Kallonsa suka yi cike da mamaki, me ya kawo shi nan? Dada da ta san kwanan zancen ta harare shi ta gefen ido. Shi kuwa yana kula da ita ne yasa ko magana bai yi mata ba. Kawai kawai mutum na zaman zaman shi aka wani ɗauke mashi baby doll ɗinsa? Zama ya a gefen Baffa. Baffa ya kalli kayan hannunsa, ya ce, "Wannan kuma fatakwara? Na ga irin kayan jikinka ne, ko ni ka kawo wa?" Ya tambaye shi cike da zolaya. Kallon Dada ya yi ta gefen ido wacce ke hararsa. Murmushi ya yi a zuciyarsa ya ce, "Na san maganinki matar nan." Juyawa ya kalli Baffa, ya ce, "Malam, a ina za ka kwana?" Baffa ya kai kankana bakinsa yana sha, ya ce, "A ɗakin matana mana." Wani murmushin ya kuma yi, ya ce, "To wannan kayan da ka gani a hannuna, na nawa matar ne, wadda matarka ta killace min ita a ɗakinta ta hana ni ganinta." Tun kafin Baffa ya yi magana, Dada ta zabga wani uban salati haɗi da tafa hannu. Ta ce, "O ni kam, wannan yaro ashe haka kake? Ni kam na ga hali na yaran yanzu, da bakinka mai kama da shovel kake cewa na killace maka matarka ba ko kunya?" Dariya mai sauti Baffa ya yi, ya ce, "Ai yanzu na gane dawar garin, ashe dai shi yasa kika ce na kwana a ɗakina yau. To ni dai ban yarda ba, ki bashi matarsa su tafi kawai shine kwanciyar hankalinki." Za ta kuma wani maganar Baffa ya dakatar da ita. Hararar Aryan ta yi, ta jefo masa key ɗin ɗakinta wadda ke ƙunshi a bakin zaninta. Ta ce, "To ai sai ka je ka ɗauko ta kamar jinjira. Yaro sai ka ce wani mai shan nono? Ai sai ka ji da shi. Gobe ma haka zan yi maka." Ɗaukan key ɗin Aryan ya yi, ya ce, "Ai ko kin bani shawara. In na same ta tana bacci, Allah ɗauko ta zan yi kamar ‘yar bebi. Dama bebin ce." Filo Baffa ya ɗauka ya jefa masa, shi kuma ya kauce yana murmushi. Da sauri ya ƙarasa bakin ƙofar ɗakin Dada, sannan ya zura key ɗin ya buɗe ƙofar ɗakin. Akan dadduma Nur ta yi bacci, ga bowl ɗin fura da ta sha. Kana kallon ta kasan bata shirya wa baccin ba ya ɗauke ta. Kayan da ta zo da shi har yanzu shine a jikinta. Murmushi ya sunkuce ta a jikinsa ya yi hanyar falo da ita. Suna zaune har lokacin suna hira, suka gan shi ya fito da ita a hannu kamar 'yar bebi. Babu wanda ya yi magana a cikinsu, haka suna kallon shi ya fice daga sashen. Dada ce ta juya ta kalli Baffa, a lokaci ɗaya kawai suka fashe da dariya. Abun ba ƙaramin burge su yayi ba. Lokacin da ya shigo part ɗinsu babu kowa a falon, duk sun yi bacci. A hankali yake tafiya don kar ya tashe ta a baccinta har ya shige ɗakin. Kan gado ya dire ta, ya gyara mata kwanciyarta, sannan shi ma ya haye gadon. Babu ɓata lokaci bacci ya ɗauke shi. Ga gajiya ga kuma sallar tarawi da za a fara a daren yau. Cikin dare wuraren ƙarfe 1 ta tashi saboda wani yunwar da ke cinta. A tsaye ta same shi yana sallah, ba ƙaramin daɗi ta ji ba. A hankali ta miƙe ta buɗe akwatinsu, ta fidda potato chips da biskit ta zauna a bakin gado tana ci.
Duk ɗakin ya ɗau ƙaran chips ɗin da take ci, sai ƙurus ƙurus kake ji. Ya daɗe sosai yana sallah kafin ya idar. Juyowa ya kalle ta har ta ƙara komawa bacci. Ƙafafunta na ƙasa, rabin jikinta kuma na sama. Murmushi ya miƙe ya taho kusa da ita, ya yi whispering mata a kunne, ya ce, "Baby na, taso ki sallah." Da ƙyar ta iya buɗe idanunta da ke ɗauke da bacci tana kallonsa. Sai da ta ɓata kusan mintuna 2 kafin ta miƙe ta shige toilet ta yi alwala. Lokacin da ta fito, a saman sallaya ta same shi yana karatun Alƙur'ani. Ita ma ƙabbarar sallan ta yi ta fara yi. Ƙarfe 4:30 kowa ya hallara a babban dining gidan aka yi sahur. Bayan an gama, maza suka wuce masallaci, matan kuma kowa ya wuce ɗaki don gabatar da sallar asuba. Nur tana idarwa akan sallayar ta ci gaba da baccinta. Yau take sallah, da sassafe kowa ya tashi ana shirye-shiryen tafiya masallacin Idi. Kowa ya sha wanka cikin shaddodi na alfarma. Can na hango Aryan ɗin Nur an sha wanka cikin wata dakakkiyar shaddar gezina, light blue color, ɗinkin half jumper. Gashin kansa ya sha gyara sai sheƙi yake yi. Tsaye yake a gaban dressing mirror yana gyara links ɗin rigarsa. Sallama Nur ta yi ta shigo da plate ɗin soyayyen kaza da cincin da kek tana ci. To fa, su a ci kenan. To, jama'ar Mutta Jalingo, da wannan nake cewa da ku a nan za mu kwana. Sai dai mu haɗe da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.